Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya zargi gwamnatin Tinubu da gazawa ta kowane fanni. Ƙungiyar masu shigo da fitar da kayan abinci a Najeriya sun ce har yanzu suna biyan kuɗin haraji. Kantomomin ƙananan hukumomi Zamfara ta Yamma sun ziyarci jami'an tsaro a yankunansu domin inganta tsaro a yankin. An buƙaci malaman makarantu da su daidaita ɗalibai wajen yi masu adalci a sashen koyarwa. Cibiyar yaɗa labarai ta ƙasa da ƙasa a Najeriya ta buƙaci a binciki harin da aka kai wa 'yan jarida. Ƙungiyar Amnesty International ta buƙaci gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamitin bincike kan harbin masu zanga-zanga a jihar. Sojojin Isra'ila sun ce harin da Hezbollah ta kai wa sojojinta ya raunata wasu daga ciki. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga cikakkun labarun tare da ni Bashir Ibrahim Anka. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023, Alhaji Atiku Abubakar, ya zargi gwamnati da gazawa daga dukkanin ɓangarori. Atiku ya zargi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da rashin ƙwarewa akan yadda aka riƙa yaɗa jawabinsa kafin lokacin da aka tsara. Ajuri Ngelale, mai magana da yawun shugaban ƙasar, da yammacin Asabar ya ce shugaban ƙasar zai gabatar da jawabinsa ga al'ummar ƙasar da ƙarfe 7:30 na safe. Atiku ya ce an fitar da jawabin ne domin kafafen yaɗa labarai su fitar a ranar Lahadi kafin lokacin da shugaban zai yi bayani ga 'yan ƙasar. Atiku ya ce gwamnati ta gaza wajen magance matsaloli da wahalhalun da 'yan ƙasar ke ciki, musamman ta fannin tsaro da sauran ababen more rayuwa. A makonnin da suka gabata ne gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da cewa za ta daina karɓar kuɗin harajin shigo da wasu kayan abinci zuwa ƙasar a wani mataki na sassauta farashin kayan abinci da ke ci gaba da tashi. A lokacin da yake bayar da sanarwar farkon watan Yuni, ministan noma a Najeriya, Abubakar Kyari, ya ce sassaucin zai shafi kayan abinci kamar shanshirar shinkafa da kuma alkama. Sai dai ƙungiyar masu shigo da fitar da kayan abinci a Najeriya ta ce har yanzu mambobinta na ci gaba da biyan kuɗin haraji waɗannan kayayyakin. Wani ɓangare na masu zanga-zangar End Bad Governance a ranar Lahadi sun nuna rashin jin daɗin su ga ikirarin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a lokacin da yake jawabi ga 'yan ƙasar. Musamman ikirarin na cewa wasu 'yan siyasa ne da suka gaza ke ɗaukar nauyinsu, wanda hakan ya nuna cewa shugaban ƙasan ya fita daga gaskiyar lamarin ƙasar. A nasa ɓangaren, Osifeso ya bayyana cewa ikirarin da shugaban ƙasar ya yi na cewa zanga-zangar na da nasaba da siyasa ya nuna rashin alaƙa da talakawa. A cewarsa, zanga-zangar ta kasance martani da ya dace al'ummar Najeriya kan gazawar gwamnati wajen magance wahalhalun da 'yan ƙasar ke fuskanta. Masu zanga-zangar sun ce ya fi dacewa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya yi shiru kan irin jawabin da ya yi da yin watsi da halaccin ƙorafe-ƙorafen al'ummar Najeriya ta hanyar haramta zanga-zangar a matsayin siyasa. A ci gaba da yunƙurin ganin an samu zaman lafiya a yankinsu, kantomomin ƙananan hukumomi huɗu da ke Zamfara ta Yamma da suka haɗa da Anka, Mafara, Bukkuyum da kuma Gumi sun kai ziyara ga jami'an tsaro da ke ƙananan hukumomin. Da yake jawabi ga manema labarai bayan kammala taron, shugaban ƙaramar hukumar mulkin Anka, Alhaji Bashar Musa, ya ce sun yanke shawarar ne domin ƙarfafawa gwamnatin jihar Zamfara bisa ƙoƙarin da take na kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar, kamar yadda gwamna Dauda Lawal ya ƙudiri aniya. Ya ce kasancewar su kusa da al'umma ya zama wajibi su bayar da gudunmawa da ya kamata duba da yawaitar hare-haren 'yan bindiga a yankin. Haka zalika ya ce za su bayar da gudunmawar da jami'an tsaro ke buƙata a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. An buƙaci malaman makarantu da su daidaita ɗalibai wajen yi masu adalci a fannin koyo da koyarwa a makarantu. Shehin Malami Farfesa Muhammad Khamis na Jami'ar Jihar Yobe ne ya bayyana hakan a wajen bikin yaye ɗaliban makarantar Zaid bin Sabit da ke Damaturu. Wakilinmu Ado Yaro Gashuwa na da ƙarshen rahoton.
Farfesa Muhammad Khamis na Jami'ar Jihar Yobe ya buƙaci malaman makarantu da su tashi tsaye wurin jajircewa wajen karantar da ɗalibai domin samun ilimi mai nagarta.
Principal ne, wannan ɗan darakta ne, wannan ba ɗan kowa ba ne. Ɗan darakta in yi laifi a kau da ido, ɗan principal in yi laifi a kau da ido, a ɗan ba kowa ba in yi kuskure a bashi kashi, a bashi mamaki. Kar kuma a zo jarrabawa ka ƙara wa ɗan darakta maki, wanda ba ɗan darakta ba.
Sun yi kuskure ɗaya, shi ka rage masa. Wannan duk da ka ɓoye sai ya bayyana, kuma yaron zai gane, kuma ba za ka yi kima ba idansa. Shi alaƙar ɗalibi da malami alaƙa ce ta aboki da aboki. Yawancinmu a nan gurin muna iya tuna wasu malamai da suka yi mana tasiri a rayuwarmu.
A ɓangare guda, Malam Umar Abubakar da ke zama sakataren kula da ilimin Larabci da na Islama a jihar Yobe ya yi kira ne ga iyaye su riƙa sa 'ya'yansu makarantar addini domin samun ingantaccen ilimi na addini da kuma na zamani.
Abin da zan kirawa zuwa ga makarantar da sauran makarantu, ya kamata sauran makarantu su yi koyi da Madarasatu Zaid bin Thabit da kuma yadda yara kanana suka zo suka yi abin sha'awa, wanda mu ma ya kamata mu kwaikwayi irin wannan tsari. A kusa da ƙarshe, iyaye, a duk lokacin da iyaye za mu ɗauki yaranmu mu kai su makaranta, ya kamata mu san abu guda ɗaya, mu tuna menene mu sa su a niyan da wanda kar mu bambanta tsakanin a karatun Arabiya da kuma na boko. Duk wannan su guda biyu, da na Arabiya da na boko, dukansu suna da fa'ida.
Dr. Muhammad Goje, sakataren ba da agajin gaggawa na jihar Yobe, ya ce babu shakka wannan makaranta tana daga cikin makarantu masu ƙoƙari da ɗalibai masu hazaƙa da basira.
And Yobe in terms of Quranic recitation. And I think the school should continue imbibing the culture of both Western and Quranic education. And as partners, I would like to use this opportunity to thank Zaid bin Thabit for producing our winner during the Spelling Bee competition.
Shugaban makarantar Dr. Muhammad Daud ya ce babu shakka ya gode wa dukkanin ilahirin waɗanda suka halarci wannan gagarumin yaya ɗaliban. An kuma kammala taron ne da ba da kyaututtuka ga wasu shugabanni da malamai da suka fice da ɗalibai.
Two, three, four, a march. March.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
Kuna kallon labarun ne da gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu je hutun rabin lokaci, ga muhimman kanun labarun. Kun ji cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya zargi gwamnatin Tinubu da gazawa ta kowane fanni. Haka ma kun cewa ƙungiyar masu shigo da fitar da kayan abinci a Najeriya sun ce har yanzu suna biyan kuɗin haraji. Kantomomin ƙananan hukumomin Zamfara ta Yamma sun ziyarci jami'an tsaro a yankunansu domin inganta tsaro a yankin. An buƙaci malaman makarantu da su daidaita ɗalibai wajen yi masu adalci a sashen koyarwa. Idan muka dawo a kashi na biyu, za ku cewa cibiyar yaɗa labarai ta ƙasa da ƙasa a Najeriya ta buƙaci a bincike harin da aka kai wa 'yan jarida. Ƙungiyar Amnesty International ta buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta kafa kwamitin bincike kan harbin masu zanga-zanga a jihar. A dakace mu.
Suna na Rabi'atul Adam, wacce za ta rinka gabatar muku da shirin Kula da Lafiya. Shirin Kula da Lafiya shiri ne da zai rinka zuwar muku a duk mako-mako ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za a kuma maimaita a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na safe. Gani yadda cututtuka suka addabi al'ummarmu, musamman ƙasarmu ta Najeriya, shi yasa tashar Al'umma TV ta ƙirƙiro muna da wannan sabon shiri na Kula da Lafiya. Shirin Kula da Lafiya zai rinka gayyato muku ƙwararrun likitoci kuma masana har hada magunguna domin a tattauna da su game da cututtukan da suke damu mu. Me yake kawo cutar? Wace hanya za a bi domin ganin an magance ita cutar? Duka wannan a cikin shirin Kula da Lafiya daga nan gidan talabijin na Al'umma TV. Al'umma TV, na gari na kowa.
Maɗaba'ar buga takardu ta jihar Kano, Kano Printing Press, na ɗaya daga cikin ma'aikatun da baragurbin masu zanga-zanga suka lalata. Wakilin mu da ke jihar Kano, Walid Yusuf Hari, na da ƙarshen rahoton.
Jihar Kano na ɗaya daga cikin jihohin da rikicin zanga-zangar neman sauƙi tare da barazanar yunwa ta kawo wa tasgaro, ta inda aka samu ɓarna tare da asarar dukiya da rayukan al'umma, hatta kayan gwamnatin jihar ba su tsira ba. Maɗaba'ar buga takardu ta jihar Kano da aka fi sani da Kano Printing Press na ɗaya daga cikin guraren da ɓata garin 'yan zanga-zangar suka farmaka tare da lalata ayyukan da ke ciki.
Al'umma TV ta kewaya wannan maɗaba'a domin ganewa idonta irin ɓarnar da aka samu a cikinta. Shugaban ma'aikatar, Yaya Muhammad Idris, ya bayyana mana yadda al'amarin ya faru.
Wannan abu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin kusan ni dai gaskiya ina ga a duk ƙasar nan, duk inda aka yi zanga-zangar nan, ba inda ta ƙare sai a kanmu, don ba wanda aka yi wa barna kamar wannan wuri gaskiya. Kuma na yi believing cewa ku 'yan jarida kun zagaya kun gani.
Yaya Muhammad Idris ya ƙara da cewa tun gabanin faruwar zanga-zangar sun rubuta takarda domin miƙa wa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano domin a kawo musu ɗauki. Sai dai abin takaici, har zuwa lokacin da abin ya faru ko ɗan sanda guda ba a kai musu ba, duba da bayanan sirrin da suka samu.
Kuma hakikanin gaskiya mu za mu ce wannan abin is politically motivated, because mun samu labari cewa court order za a kawo ma wurin nan attack idan an fito wannan zanga-zanga. Kuma ba mu kasa a gwiwa ba, muka ɗauki takarda muka rubuta wa kwamishinan 'yan sanda, muka rubuta, muka yi kwafi ma DPO da yake nan Kwalli nan kusa da mu. Amma shi DPO sai ya ce tunda shi ba shi aka yi addressing ba, ba zai karɓa ba. Mu je mu kai wa kwamishinan 'yan sanda. Muka kai wa kwamishinan 'yan sanda. Na ji mun gama zan ba ku kwafin wasikar da muka yi, kuma an yi acknowledging. But amma unfortunately, wallahi ba mu sami jami'an tsaro ba su zo wannan wurin ba. Har a shekaran jiya ranar Laraba akwai staff ina da na tura yana wannan, ya je police station din har kusan ƙarfe 10 na dare yana wurin, domin ya gaya musu fa gaskiya fa maganar nan fa gaskiya ce fa, ana so za a kawo mana hari, saboda tunanin cewa akwai ma'ajiya da da ake ajiye abinci na gwamnati, amma a yanzu tun zuwan wannan gwamnatin ba a ajiye abinci a wurin. So in fact wasu da suka zo da dare a ran Laraba din an buɗe musu, sun ga cewa babu kayan abinci a wurin. To a lokacin suka dan ɓaɓɓalle mana wasu daga cikin ACs mu. Sai a jiya bayan wajen ƙarfe 12 mun kawo civil defense kusan su 20 don su tsare mana wurin, amma yaran sun zo in thousands, sun fi ƙarfin su, kuma su ba makamai suke ɗauke da su ba. So sai suka ƙyale su kawai suka shigo suka yi wannan abun. Kun ga da yadda wurin ya koma kango. Duk wani abu da ka sani muna da shi, babu wani abu da zai moru a nan. Paper sun kona mana, paper ta fita kusan miliyan 250, paper da aka kona mana, banda mashina, banda wasu sababbin mashina ma da muka saya ko wata ba su kai ba, sun yi destroying. Duk wani abu da ka sani ga wurin nan kana kano, window, burglary, komai sun cire. Ga nan binding duk sun kona mashinan da suke cikin wurin, sun banka musu wuta. In fact ginin ma an banka masa wuta, gashi nan kuna ganin ginin ma ya kusa sauka. Muna da generator, shi ma kuka je za ku gani akwai 300 kVA, akwai 150 kVA, akwai 100 kVA. Shi ma gashi nan duk sun yi destroying, ba su da amfani, sun zama scrap. Muna da sabuwar transformer, ita ma da aka sa mana, an yi mun yi zami migrating daga 11 kVA zuwa 33 kVA. Transformer duka sun yi destroying ɗinta.
Kuma ƙara da cewa a asarar da suka tafka ta takardu da biliyoyin nerori, ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta kawo musu ɗauki.
Muna buƙatar ɗauki, don kusan wannan abin ba za a ce gwamnatin jiha ba, ya fi ƙarfin gwamnatin jiha, don asarar da muka yi a nan sai dai a ce billions, ba millions ba, billions muka rasa a nan. So muna kira ga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya kawo mana ɗauki, muna buƙatar quick intervention.
Tuni dai gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ziyarci maɗaba'ar domin ganewa idonsa tare da sauran guraren da 'yan zanga-zangar suka lalata, inda ya duba ya kuma ba da umarni ga jami'an tsaro domin kama dukkan wanda yake da hannu a cikin wannan aika-aika domin gabatar da shi gaban doka don ansa hukuncin da ya dace. Daga jihar Kano, Walid Yusuf Ari, labarun al'umma.
Kwamitin ƙasa da ƙasa na Cibiyar Yaɗa Labarai a Najeriya ya yi Allah wadai da yadda jami'an tsaro suka yi amfani da ƙarfin tuwo kan 'yan jarida da ke yaɗa labaran zanga-zangar adawa da matsalar tattalin arziki da aka fara a ƙasar a ranar Alhamis. A ranar Asabar ne aka shiga rana ta biyu ta muzahara a faɗin ƙasar. Masu zanga-zanga a Abuja sun koma kan tituna inda suka yi dandazo a filin wasa na Moshood Abiola ɗauke da tutoci da alluna. Wakiliyarmu Hamida Abubakar Ɗan Sadau na da ƙarshen rahoton.
'Yan sanda da ke filin wasan sun yi harbi a sama tare da harba barkonon tsohuwa tare da tsoratar da masu zanga-zanga. Hukumar ta ce jami'an tsaro sun yi harbi, harsashi ya ratsa motar da ke ɗauke da 'yan jarida.
Hukumar ta IPI a Najeriya, a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi, ta ce matakin ba za a amince da shi ba. Da take ƙorafin faruwar lamarin, cibiyar ta ce harbin ya zo da shiri ne domin a kai wa 'yan jaridar hari ne. Hukumomin tsaro sun san inda 'yan jaridar suka haɗa, da yawa daga cikinsu na sanye da rigar an rubuta "Press" da kyamarori. Harbin na ranar Asabar ya fi ɗaukar hankali yayin da ya zo kwana guda bayan da babban hafsan tsaron ƙasar ya faɗa a gidan talabijin kai tsaye cewa 'yan jaridar su daina baiwa masu zanga-zangar talla. Hukumar ta ce kai hari da harbe-harbe ga 'yan jarida da suke gudanar da ayyukansu tamkar kai wa dimokuraɗiyya hari ne, don haka ya kamata a yi Allah-wadai. Hamida Abubakar Ɗansadau, Labarun Al'umma.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International ta yi kira ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ya kafa kwamitin bincike mai zaman kansa na shari'a domin gudanar da bincike kan kisan da aka yi wa akalla masu zanga-zanga 10 a Kurna da Ƙofar Nasarawa. Lamarin ya faru ne a lokacin zanga-zangar End Bad Governance, inda masu zanga-zangar suka buƙaci a yi wa tattalin arzikin ƙasar garambawul tare da maido da tallafin man fetur wanda gwamnatin tarayya ta cire. A wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi, ƙungiyar ta jaddada buƙatar yin bincike kan yadda hukumomin tsaro ke gudanar da ayyukansu da kuma zargin da ake yi na hannu cikin 'yan baranda da aka ɗauka haya, wanda rahotanni suka ce sun daƙile zanga-zangar tare da haddasa ɓarna. Sanarwar ta ƙara da cewa rashin gudanar da binciken kan wannan kashe-kashe da abubuwan da suka faru daga 1 ga watan Agusta na jihohi da dama zai zama babban koma baya ga bin doka a Najeriya. Sojojin Isra'ila sun ce harin rokoki da aka kai ƙasar daga Lebanon ya jikkata dakarunsu biyu. Rahotanni sun ce sojojin ba su ji jiki sosai ba. Rundunar sojin Isra'ila da Hezbollah sun kwashe watanni suna musayar wuta, sai dai ana fargabar abun zai yi kamari kwanan nan. Ƙungiyar Hezbollah da Iran sun sha alwashin mayar da martani hari da ya kashe shugaban Hamas da babban kwamandan Hezbollah. Ƙasashe da dama, ciki har da Amurka da Saudiyya, sun buƙaci 'yan ƙasashensu da su fice daga Lebanon. Duka-duka da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya zargi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da gazawa ta kowane fanni. Ƙungiyar masu shigo da fitar da kayan abinci a Najeriya sun ce har yanzu suna biyan kuɗin haraji. Kun ji cewa kantomomin ƙananan hukumomin Zamfara ta Yamma sun ziyarci jami'an tsaro a yankunansu don inganta tsaro a yankin. An buƙaci malaman makarantu da su daidaita ɗalibai wajen yi masu adalci a sashen koyarwa. Aka makon cewa cibiyar labarai ta ƙasa da ƙasa a Najeriya ta buƙaci a yi bincike kan harin da aka kai wa 'yan jarida. Ƙungiyar Amnesty International ta buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta kafa kwamitin bincike kan harbin masu zanga-zanga. A madadin waɗanda suka hidimar labarun, sai ni da na fassara ni karanto, Bashar Ibrahim Anka, nake cewa mu kasance lafiya.